Turƙashi. A gaban wannan maganan nan tawa zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idonku maganan Hajiya Naja'atu. Inda za ku ji Hajiya Naja'atu ta caccaki wato ES na shugaban ƙasa Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda take cewa shi kanshi lokacin da yake riƙe da muƙamin EFCC na Najeriya baki ɗaya, inda ya fito wato social media yake cewa a kaf arewacin Najeriya da ma kudancinta ba wani gwamnan da yake ba da cin hanci ya kuma riƙe cin hanci makami kamar wato shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, Bola Ahmed Tinubu. Wato a kafin zaɓen ƙasar Najeriya, inda Hajiya Naja'atu take cewa shi fa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani ajanda na Najeriya, ba shi da wani ajanda na arewacin Najeriya, inda wato 'yan Najeriya suka yi biris, suka yi kunnen uwa shegu, inda yanzu suke kwasan kashinsu a hannunsu. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah kuma duk wanda yake ƙoƙarin rusa ta, Allah kar ya ba shi nasara. Allah ya sa.
Yo, mene masa daban nan ba shi haƙuri? Kai ka taɓa jin mutum ya faɗi gaskiya ya janye? Abin duk da na faɗa ina tsaye akan bakata. Dan Allah dan Annabi, Nuhu Ribadu ya kai ni kotun koli ta Najeriya. Ba dai kotun Tinubu ba ce, dan Allah dan Annabi ya kai ni. Ina tsaye akan bakata. Abin da na faɗa shine Nuhu Ribadu da bakinsa, har yanzu kuma maganar nan tana nan a YouTube. Kowa ya duba ya gani. Kowa ya Google ya gani. Nuhu Ribadu da bakinsa ya fito ya ce Asiwaju Bola Tinubu, lokacin da shi Nuhu Ribadu yana chairman na EFCC, ya ce Asiwaju Bola Tinubu yana daga cikin manya-manyan masu cin rashawa da hanci na wato wanda za a nuna wa duniya a faɗa sarki. Ya ce kuma a gwamnoni na Najeriya Tinubu shine number one akan cin rashawa da cin hanci. Magana tana nan har yanzu a YouTube. Saboda haka ba zan janye ba, abin da ya faɗa nake maimaitawa.
Amma
Sannan kuma wanne ne ƙaryar da aka yi na cewar yanzu baya wa Tinubu sujada? Yanzu ba shi yake ba, shi ne ma campaign manager din Tinubu ba. Me yake yanzu a matsayinsa na NSA? Wane tsaro yake? Baya aikin komai illa aikin zuga Tinubu da neman gindin zama ya ci gaba da sakarcin da yake. Ba zan janye ba, ban janye ba, ina nan akan bakata. Ya kai ni kotu.
Amma Hajiya, na'am. Amma Hajiya, wataƙila 'yan Najeriya ba sa ce wannan magana ce da an yi ta shekaru
kamar da dan Annabi kar ka ɓata min lokaci, kana ji ko?
Na'am.
Da mai gana da aka shekara 1000 da aka yi da wanda aka yi yanzu, me bambanci? Ya janye maganarsa cewar daman kenan ƙarya yawa Tinubu. Kawai abin da muke so mu sani kenan. Da ya ce ga Tinubu ga da shi da Akume da su Orji Kalu, da a maganar da ya faɗa daman sharri ya musu. Shi ne kawai magana. Ya fito ya shi, ai shi ya kamata ya faɗa a 'yan Najeriya cewar ƙarya yi musu. To in ya ce ƙarya ya musu, to yanzu kenan yanzu ma ƙarya yake. Abin da na ce ina tsaye akan magana ta. Dan ya faɗa da kuma sai ya soke magana da ya faɗa da.
Hajiya Naja'atu, uwa ta gari, mace mai kamar maza. Na rantse da Allah, irin su Hajiya Naja'atu muka rasa a arewacin Najeriya. Wallahi da a ce akwai mutane kamar irin Naja'atu a arewacin Najeriya, wallahi su tari da yawa ba za a mana irin wannan cin kashin ba. In ba ku manta ba, Hajiya Naja'atu ta taɓa fitowa ta faɗa mana cewar Tinubu ba shi da wani plans akan arewacin Najeriya, ba shi da abin da zai wa arewacin Najeriya. Haka aka shure aka zo aka zaɓa. Yau gashi abin da ta yi magana a kai, yau ba abin da Tinubu yake yi a arewacin Najeriya. Kuma ta riga ta faɗa, ta fita hakkinmu. Na rantse da girman Allah, su tari da yawa mutane suna wasa da maganar 'yan gwagwarmaya. Wallahi duk inda kake neman 'yan gwagwarmaya, matan nan ta kai. Mutane da yawa kuna watsi da maganar 'yan gwagwarmaya. Wallahi su tari in suka yi wata maganar gaskiya ce, gashi nan ta tabbata.
Wannan maganganun, sannan magana da ta yi akan Nuhu Ribadu, shi zai ƙara tabbatar ma, duk da magana ce ya faɗa ita ta maimaita, shi zai ƙara tabbatar ma da cewar 'yan siyasan arewacin Najeriya ba wai 'yan arewacin Najeriya ba ne a gabansu. Wallahi aljihunansu ne da bukatunsu a gabansu. Inda a ce akwai bukatun 'yan arewa a gabansu, waccan maganar da ya a baya za ta sa ya ƙi jinin Tinubu, domin ya san abin da zai faru, ya san waye shi. Amma yanzu gashi yana mai aiki, gashi yana mai aiki. Shi ya faɗi halinsa a baya, amma yau gashi yana mai aiki. Allah ya saka wa Hajiya Naja'atu da alkhairi. Wallahi, wallahi jama'a, wallahi jama'a, mu daina watsi da 'yan gwagwarmaya, musamman mutanen da suke mu'amala da 'yan siyasa, domin sun san komai, sun san su, sun san cikin su. Allah ya sa mu dace.